To daga jamhuriyar Nijar ɗin dai sai dai hamdala da godiya ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani dai, zuwan Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ne filin taro na Mahatma Gandhi da ke birnin Yamai. Kamar yadda a yanzu dai kuke ganin jeran gwanan motoci tare da sojoji a guje na rakiya ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani zuwa filin taron, ko mu ce zauren taron na Mahatma Gandhi. A halin yanzu dai taro ya fara yin taro, al'umma sun fara hallara, kamar yadda dai a yanzu haka jiran zuwan Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani kawai ake. Sai gashi a yanzu haka ya ƙaraso cikin mota ƙirar jeep, sannan kuma baka, kamar yadda a yanzu haka zai fito daga ciki. Sai gashi dai Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya fito daga cikin wannan mota inda zai shiga cikin wannan taro. Amma gashi dai sun gaisa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda al'umma a cikin wannan taro dai suke ta gangami suna ihu tare da kabbar bari ganin cewa Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya iso. Ihu suke tare da dafifi tare da fatan alkhairi ga shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Na shi dai yana ta gaggaisawa da manya-manyan jami'an gwamnatin CNS Fan, kamar yadda kuke gani, kafin dai ya ƙarasa cikin wannan zaure, kamar yadda al'umma suka yi dafifi suna tsimayi suna murna don ganin cewar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya shigo cikin wannan zaure na wannan taro da ake gabatarwa a zauren Mahatma Gandhi da ke birnin Yamai. To taro dai ya yi taro, kamar yadda kuke gani a yau 26 ga watan Maris shekara ta 2025, kamar yadda aka shirya wannan taro dai za a yi shi yadda ya kamata da kuma yadda ya dace. To jim kaɗan bayan shigowar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani cikin wannan zaure, sai ga shi dai an tayi tsaye za a gudanar da taken ƙasa, wanda take ne wanda ake kamewa asara wajen ganin cewar wannan take ba a bashi kunya ba, bisa yadda ake darasta shi ake kimanta shi a jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai kuke gani a halin yanzu. To al'amarin dai ya kai inda ya kai, yayin da ake sa ran a yau ɗin za a gudanar da wannan gagarumin taron, kamar yadda kuke gani, wanda ake sa ran za a karrama Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani a bashi matsayi mafi ƙololuwa a jamhuriyar Nijar, matsayi wanda babu wani soje da ya kai shi, wanda za a ƙara mai gala mafi girma daga Brigadier Janar zuwa Janar Darme, kamar yadda dai a yanzu haka al'amarin zai kasance. A to a yanzu haka dai ɗauke muke da ɗan takaitaccen rahotanni kan al'amuran da za su wakana a filin wannan taro, ko mu ce a zauren wannan taro, kamar yadda kuke gani dai. Bara mu ba ku guri domin ku ɗan ji kaɗan daga cikin al'amuran da za su kasance kafin a shiga cikin wannan gagarumin taro wadda zai wakana domin ƙasa, domin inganta ƙasa da kuma tabbatar da ƙasa da kuma tabbatar da ingancin ƙasa, tare da tabbatar da naɗin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani a matsayin shugaban jamhuriya, sannan kuma a naɗa shi a matsayin Janaral Darme, kamar yadda za ku gani a yanzu haka. Gashi dai bayan gama wannan taro, bayan kai gudanar da wannan taken ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani zai samu mahalli, ya samu guri ya zauna. Bayan zamansa kenan za mu sanya muku wannan ɗan takaitaccen rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Sauraron mutu, a yanzu dai muna nan ɗakin mayya-mayyan tarurruka na ƙasa da ƙasa da ake kira Centre International de Conference Mahatma Gandhi, inda ranar nan ta yau 26 ga watan Maris na shekara ta 2025 za a gudanar da babban biki na ƙaddamar da tsarin mulkin riƙon ƙwarya na sake farfado da duk wata siyasa girka ci gaba mai ɗorewa na ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar. To a wajen wannan biki, amma kuma kamin a kai ga ƙaddamar da magana shi kan shi tsarin na transition, wato akwai babban bikin ƙara ma shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, a ƙara mishi gala daga yau ya koma General d'Armée, wato gala mafi girma ya zuwa yanzu da wani jami'in soja ke da ita a cikin ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar. Kamar Da aka yi tsari, akwai da farko jawabi na ministan da ke kula da harkokin cikin gida, General de Brigade Mohamed Tumba, wanda zai yi ma baki, mayan baki da suka halarta wannan wuri, jawabi na barka da zuwa, jawabi na lale marhabin. To bayan wannan jawabi na shi ministan da ke kula da harkokin cikin gida, kamar da aka bayani, wato za a sa hannu akan babban kundin da ya shafi duk wani tsarin da za a yi domin gudanar da wannan mulki na riƙon ƙwarya na sake farfado da harkokin tattalin arziki, kyautata jin daɗin rayuwar al'umma da ita kanta siyasar jamhuriyar Nijar. Sannan kuma daga nan, wato idan Allah yarda, za a wuce wajen yin wannan biki na karama shugaban ƙasa gala, a canza ta daga gala General de Brigade ya koma General d'Armée. Wannan ita ce ya zuwa yanzu gala da wani jami'in soja mafi girma da wani jami'in soja ke da ita a nan jamhuriyar Nijar. Tunda a can baya idan kun yi la'akari, wato irin su General Salou Djibo, shi General de Corps d'Armée ne, alhali General d'Armée yana gaba ga General de Corps d'Armée. To kenan babban biki ne muhimmi za a gudanar da shi a ranar ta yau a nan ɗakin karɓar maye-mayen tarurruka na ƙasa da ƙasa Mahatma Gandhi da ke nan birnin Yamai, inda musamman tuni dai kamar yadda kuke gani maye-mayen baki suka riga suka hallaro, suka riga suka zo domin halartar wannan biki, wanda daga yau ne za a soma gadan-gadan shi wannan mulki na riƙon ƙwarya, sabon tsari da zai ba Nijar dama sake fuska, da zai ba Nijar dama sake tsari, da zai sa daga nan gaba hakikanin gaskiya ita kanta ƙasar ta Nijar ta sake alƙibla wadda za ta bata damar ci gaba na gari, ci gaba wanda kowa ke buƙata. Kaɗan kenan daga cikin ire-iren abubuwan da za su wakana a wannan ɗakin taro na ƙasa da ƙasa Mahatma Gandhi da ke nan birnin Yamai, wanda ba shakka babbar rana ce da za ta shiga tarihin ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar.
Wannan kenan abin tara a raka ɗin dai a jira, sai ku ci gaba da bibiyan mu cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, domin taro dai a yanzu haka ya fara wakana. Idan mun samu dama za mu kawo muku ci gaba da kuma al'amuran da suke kasancewa suke wakana a cikin wannan zauren taro na Mahatma Gandhi, kamar yadda dai al'umma kuka ji, kuka tara kuma kuka raka, kuka ji kan irin abubuwan da za a gudanar a cikin wannan taro da aka fara shi a yau 26 ga watan Maris shekara ta 2025. To muna fata Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Allah ya tabbatar da wannan gwamnati ta CNSP akan alkhairi, ya tabbatar da ita akan turba madaidaiciya, kamar yadda a yanzu haka za a naɗa wannan gwamnati a matsayin gwamnati ta riƙon ƙwarya wacce aka zaɓa ba tare da wani gunaguni ba. Al'umma na fatan alkhairi, al'umma na fatan nasara ga wannan gwamnati. Haka zalika akwai ƙarin girma da ake sauraro ake jira za a yi wa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani daga matsayin Birgediya zuwa Janar Darme, wanda wannan gala ce mafi girma mafi rinjaye a kafatanin jamhuriyar Nijar, ko mu ce a sojojin jamhuriyar Nijar, matsayi ne dai mafi ƙololuwa a cikin ƙasar baki ɗaya. To muna fata Allah ya shiga lamarin, Allah ya mana mai kyau, ya kuma tabbatar da wannan taro an yi shi lafiya an gama lafiya, ya tabbatar da dukkan alkhairai a jamhuriyar Nijar kamar yadda al'umma 'yan kishin ƙasa suke fata. To mu ma dai muna fata a cikin tamu ɓangaren, fatan mu dai har kullum Allah ya shiga cikin lamarin mu baki ɗaya, ya kuma tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa, ya kuma kawo wannan gwamnati da alkhairi masu tarin yawa, alkhairin da za a yi mamaki a faɗin Afirka da ma duniya baki ɗaya. To da wannan za mu ce a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.